Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 101. Maganar miji kike, bayan ban ga kin ɗauke sa da daraja ba. Shi ya sa na ga ya dace ni da na san darajar maza irin su, in shigo daga ciki in ba shi kulawa. Salame kamar za ta kurma ihu a kan baƙin ciki da takaici. Wai Hajjaju ƙawarta wacce duk cikin matan masu kuɗin da ta sani, Hajjaju ta fi su kuɗi. Ita ce ta auri Jauro, duk irin dukiyarta. Kasa haƙuri ta yi cike da masifa ta ce, "An dai ji kunya, sai ku bar min gidanku ku zauna can gidanki, tunda can ya fi haɗuwa ku koma can aikin kawai. Nan ne gidan mijina, a nan zan zauna na yi bautar aure. Wancan gidan ai ƙyale-ƙyale ne kawai ciki, nan kuma ibada zan yi." Salame wasu yawu ta haɗiye masu ɗaci, tana jin kalaman Haulatu yadda suke dukan zuciyarta. Ba abin ta ce za ta yi duka ba ita a lakaɗa mata na jaki da girmanta. Jauro kam daɗi kamar ya kashe sa, na ganin yadda Salame ke samun amsa daidai ita. Ai dole jiki sanyaye ta koma ɗaki. Haulatu ta fi ta ko'ina, ta san ba ta isa karawa da ita ba. Zama ta yi bakin gado ta yi tagumi tana mamakin wai Haulatu ce ta auri Jauro, kuma za ta zauna a nan gidan. Kowane kalamai na Haulatun yana mata kai kawo tsakanin kunnuwanta, ƙwaƙwalwarta da zuciyarta. Salama kenan. Arab ya gama yi musu dukkan wani shirye-shirye na tafiya da ya dace za su fara zuwa Nijar. Ya siyar musu tiket daga can su je Gombe sai su dawo gida. Munɗo sosai ta nuna wa Arab jin daɗinta na yadda ya kawo shawarar zuwansu wurin dangin babanta. Hassan ba da shi za su je ba, saboda yanayin kasuwa. Juma'a 12 na rana, jirginsu ya ɗaga daga Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar garin Yamai. Munɗo na gefen Arab ta yi matashi da kafaɗarsa. Duk wanda ya kalle su ya san masoya ne, masu cike da ƙaunar juna. Sun iso garin Yamai lafiya, wanda daga nan suka ɗauki mota zuwa ƙauyen su Ammi. Kasancewar ƙaramin ƙauye ne ba wani sauyawa ya yi ba, hakan kuma bai sa su Ummi sun manta hanya ba. Gidan yayan mahaifiyarsu suka fara zuwa, a nan suke samun labarin ta rasu shekaru 5 da suka wuce, sai yaranta suka tarar. Sun taɓa hira da su suka yi musu kyautar kuɗi sosai, sannan daga nan suka wuce gidan ƙanin mahaifinsu, wanda ya nuna nadamarsa sosai na wofantar da su, don yanzu tsufa ya taso masa sosai. Gidansa na da yana da ɗan girma, ya ce su yi masauki. Yaransa mata da ke cikin gidan suka shiga hidimar yi musu girki. Munɗo, Hanifa da su Ikram suka shige cikin 'yan matan gidan ana ta hira. Ummi da Ammi su ma a nan suka zauna ana hirar bayan rabuwa. Arab da Faruk su ma a nan aka ba su masauki. Kwanansu 2 a garin inda sun zagaya wurin dangi. Ana ta neman yafiyar juna, suna mamakin yadda daga Ummi har Amma sun ajiye manyan yara haka. Har suka sanar da su auren su Ikram suka ce insha Allahu za su zo. Ummi da Amma sosai farin ciki ke ratsa su, na ganin bayan tsawon shekaru sun daidaita da danginsu. Yanzu su ma za su daina jin kaɗaici na rashin dangi. Arab dama ya canza naira ya canza zuwa kuɗinsu na Nijar. Ya musu alkhairi sosai, suna ta godiya da kunyar yacce suka watsar da su Ummi. Ga shi yaron su yau har da yi musu alkhairi. Haka suka baro garin Nijar, cike da kewa, a kwanakin sun saba da su. Daga nan wani jirgi suka shiga zuwa Gombe. Ammi ta yi ƙoƙarin riƙe sunan unguwar da iyayen Ali suke, sai dai gidan ya so ɓace mata da tambaya suka zo. Ba su gane kowa a cikinsu ba tunda fuskar Ammi ta canza. Ta yi ta mamaki, ashe suna nan. Ja'afar ya ce mata sun tashi daga inda ta san su. Sun dai gaisa suka ba su masaukin zama. Ammi ta kalli mahaifiyar Ali wacce har yanzu da sauran ƙarfin jikinta saboda hutun da take ciki, don ko daga ganin gidan iyayensa ka san babban gida ne. Ta ce, "Dada, ni ce Bilkisu matar Ali." Dada ta ce, "Mamaci dama yana dawowa ne? Kuma ko ba ma haka ba ai ba haka kamannin Bilkisu yake ba." Ammi ta yi murmushi ta ce, "Kafin na sanar da ke komai don Allah kawu da sauran mutanen da ke gidan su zo." Dama da yawa suna gidan, don weekend ne. Suna zuwa duka babban falon Dada suka hallara, suna mamakin ganin baƙin fuskoki. Ita dai Mundo sai binsu take yi da ido. Yanzu duk danginta ne wannan, ta rayu ba tare da su ba, da yanzu tana cikinsu kenan. Ammi ba tare da jan lokaci ba ta zayyane musu komai. Kuka ne ya ƙwace wa mafi yawa daga cikinsu. Mutuwar Ali na dawo musu sabuwa, ga tausayin 'yarsa ta rayu cikin wahala, wanda da a ce sun san tana raye ba ƙaramin gata za su ba ta ba. Dada ko ba a faɗa mata ba daga kamanni ta san Mundo ita ce. Kallonta ta yi ta ce, "Ga kamanninki da Ali nan ina hangowa, zo nan na ji ki a jikina." Mundo ta taso ta je ta rungume ta.
Aka ce mana dukkanku a hatsari kuka rasa rayukanku, sai dai gawar Ali kaɗai muka gani aka ce wai ko ƙonewa kuka yi ƙurmus. Dada ta faɗa tana hawaye. Duk sun san sharrin Alhaji Ja'afar ne, sai dai Allah ya saka musu. Haka ɗaya bayan ɗaya suka dinga tasowa suna rungume Mundo da murna. Kankace mai an baibaye su Ammi da abubuwan ci da sha kala-kala. Arab wani sanyi yake ji na ratsa shi. Mundo ta sadu da dangin mahaifinta. Suna ta satar kallon juna, sun yi kewar keɓewa tare da juna. Kwanansu 3 a Gombe Mundo ta ga dangi da gata, kowa rasa inda zai saka ta yake. Ali mutumin kirki ne, haka cikin ahalin shi yana da farin jini sosai. Kullum suna kukan rashinsa, shi ya sa ganin Mundo suke jin farin ciki sosai. Dada da kawu mahaifin Ali tamkar za su goya ta a baya tsabar kulawa. Ranar da za su taho Dada har da hawaye, ita ma Mundo sai da ta yi. Arab ya yi masa alƙawarin zai dinga kawo ta akai-akai. Kayayyakin da suka dinga bata sai da aka turo su ta motar tasha. Haka su Ummi suka taho suna faɗin karamcinsu. Mundo kan faɗar farin cikin da take ciki ɓata baki ne, sai dai har yau bata fasa yi wa baffanta addu'ar rahamar Ubangiji ba. Don ya zama wani babban jigo na rayuwarta da ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Sun dawo gida Najeriya, wanda daren ranar Arab da Mundo kamar za su haɗiye juna, kai ka ce ba tare suka yi tafiyar ba, kwana suka yi abu ɗaya. Haulatu ba ƙaramin kulawa, soyayya da ladabi da biyayya take ba Jauro ba ma. Salama na kallon ikon Allah tana shan baƙin ciki. Wai mace kamar Hajjaju ita ce ke kwantar da kai gun Jauro. Yau ma tana zaune falo bayan Jauro ya dawo daga kasuwa. Haulatu ta tarbe sa tana masa sannu da zuwa. Ya amsa da sakewa. Ya zauna kan kujera. Haulatu ta ce, wanka za ka fara yi ko abinci za ka ci? Abinci 'yar aljanna. Salame tsaki ta ja ta ce, to waye ɗan wuta, munafuncin banza da wofi kawai. Tsofai-tsofai da ku wai ku soyayya, ko kunya ba kwa ji. Haulatu har ta kai ƙofar kicin ta juyo ta ce, dama ana tsufa da soyayya ne? Tsaki ta ja ta ce, ki rasa a wa za ki ƙare sai Jauro. Ya fi mun maza dubu, ke kike ɗaukar kuɗi su ne zaman aure. Amma ni soyayyarsa da kulawarsa ta ishe ni komai. Ai sai ki dafa sa ki ci, tsabar so aikin banza. Salama ta yi kwafa tana zabga wa Jauro harara, wanda ya kamar bai ganta ba. Haulatu kaɗai ta ishe ta ba sai ya wahalar da bakinsa ba. Haulatu ta shirya wa Jauro abinci kan tire ta kawo gabansa. Ta zuba masa da lemu mai sanyi ta miƙa masa cikin ladabi. Salama na kallo tana jin wani abu ya tsaya mata a maƙoshi. Bayan ya kammala ta kwashe kwanukan ta kai kicin. Ta dawo ta ce, bari na yi maka tausa, na san ka gaji. Jauro ya miƙe ƙafa ta fara yi masa. Salame ta saki baki da hanci kafin ta ja wani mugun tsaki a ranta. Ranta ya ɓaci ta ce, na gaji da cin fuskar ku. Abu ko tsari babu. Ta shiga ɗaki ta sako mayafi ta fito tana hararar Jauro ta ce, na bar muku gidan sai ku ci kanku. Ta fice fu. Jauro ko kallo bata ishe sa ba balle ya dakatar da ita. Salame ta fita tana kumfar baki. Ga mamakinta har ta isa gida bai biyo ta ba. UC gaba ɗaya duniyar ta yi mata zafi. Ta rasa dukkan wani farin cikinta da jin daɗi. Tun ranar da mijinta ya kama ta tana chatin ɗin banza da wata ƙawarta, ya yi mata ɗan banzan duka, har so ya yi ya sake ta. Darajar mahaifinta ya sa ya ƙyale ta, ya ƙwace wayarta ya hana ta fita, ya hana ta kuma kowa zuwa wurinta. Rayuwa take tamkar a kurkuku. Babu wata sakewa balle walwala. Hatta kallo ya hana ta a gidan, ya yi disconnecting duka wayoyin. Abinci kaɗai ya zamar masa dole ya basa. Salama mamaki take ganin har dare Jauro bai neme ta ba. Anya za ta iya kwanan gidansu kuwa? Amma tana yacce suke da Haulatu ta ji zuciyarta ta harzuƙa. Ta ce ba inda za ta je sai ya zo ya yi bikonta. Ai ta san ba zai iya rayuwa babu ita ba. Haka ta kwana kan wata yamutsatsiyar katifa. Sauro na ta cizon ta ga uban shirgi a ɗakin. Iyayenta da suka tambaye ta ce musu ta shi ya ce ta taho gida. Suna mamaki sosai na jin haka. Sanin irin haƙurin da yake da ita. Abin da ya sa suka yarda sanin halin Salama, idan ba shi ɗin ya ce ta taho ba, ba za ta zo ta kwana ba. Yadda ko wuni ta daɗe ba ta yi a gidan ba, sai ta yi kwana 2 ma ba ta leƙo su ba. Bikin su Hanifa yana ta matsowa. Satin da za a fara biki 'yan Nijar suka zo, masauki na musamman aka ba su. Su Mundo ana ta hidima. Arab shi ma ya saki kuɗi sosai ganin za a yi bikin ƙannensa har su huɗu. Gida iri ɗaya Arab ya ƙera musu shi da Faruk a nan ƙasan layin. Ba ƙaramin haɗuwa gidajen suka yi ba. Hanifa da ƙyar aka ɓamɓare ta jikin Amma, kai ka ce rabuwa za su yi gaba ɗaya. Ammi ita ma dauriya kawai ta yi tana lallashinta da ce mata, ke da za ki yi auren a gida. Da ƙyar ta yi shiru aka tafi da ita. Ilham da Ikram ma ba ƙaramin kuka suka sha ba. Arab ya ce sai Mundo ta haihu za su tare gidan. Sai Ilham sun tafi sun bar Ummi da kewa. Sai take jin gidan ya yi mata faɗi.
Don ma ga Ammu wacce ta sa a ranta ta haƙura da aure har abada, don ba ta ji za ta sake yadda da wani namiji ba. Ba ta sha'awarsa kwata-kwata, fatanta Allah ya raya mata yaranta, ya nuna mata auren Hanif. Salamu watan ta biyu a gida Jauro bai neme ta ba. Jin kanta da ganin ta fi ƙarfin ta koma ta ba shi haƙuri ya sa duk ta rame ta wahala. Ta so komawa gidan Daneji mahaifinta ya ce idan ta je Allah ya isa bai yafe ba. Don ya ga lokaci ya yi da ya kamata a nuna mata kuskurenta. Salamu duk ta yi yaushi ta yi wani irin baƙi. Sai a yanzu take ganin ashe ba ƙaramin rufin asiri take ciki ba, zamanta gidan Jauro. Haka ba inda ya kai wa mace mutunci da daraja sama da gidan aurenta. Tana ganin yacce kowa a gidan yake taka ta, kasancewar gida ne na yawa kowa da lungunsa. Duk kuɗin Hajiya Haulatu ta kwantar da kai tana bin miji. Ta bar gidanta haɗaɗɗe ta dawo nasa, don biyayyar aure. Sai ni da ba kowan kowa ba, na saka dogon buri da kwaɗayin tsiya, ga inda na ƙare. Salamu ke zancen ita kaɗai tana jan ruwa a rijiya. Gaskiya za ta tattara ta koma gidan mijinta, ta gaji da wahalar nan da take sha. Bayan ta gama jan ruwa ta yi wanka ta saka kayanta wanda Bilal ta saka ya ɗauko mata a gidan. Ta ja akwatinta ta fito ta ce wa iyayenta Jauro ya kira ya ce ta koma. Sun ji ta ne kawai amma sun san uwar bari ta ji. Suka ce mata to Allah ya ba da zaman lafiya. Ta hau Napep zuwa gidan. Akwatuna ta ga sun fito da shi da alama tafiya za su yi. Salamu wani kwarjini ta ga Jauro ya mata don har ƙiba ya yi. Ya sake haske yana sanye cikin wani yadi bulu da ya haska shi. Sosai ta rusuna ta gaishe shi. Mamaki ne ya bayyana ƙarara kan fuskarsa. Yau Salama ce da gaishe shi. Ya kalle ta ya ce yau ke ce da gaskiya? Don Allah ban dawo don ka tuna min baya ba. Na zo baka haƙuri ne na koma ɗakina. Na yi nadama na gane duka kuskurena. Zan zama mata mai ladabi. Haulatu dai kallonta take tana gintsa dariyarta. Jauro kam daraja biyu za ta ci, ta yaranta da iyayenta. Amma da bai ga abin da zai sa ya amince ta dawo masa gida ba. Don yanzu duk wata kwanciyar hankali ya samu. Kallonta ya ce dama ke kika tafi da kanki ba ni na kore ki ba. Ta ɗaga kai sama ta ce haka ne, yanzu na dawo. Jauro ya ce ki shiga ciki akwai kayan abinci da dukkan komai na buƙata, za mu yi tafiya ne ƙasa mai tsarki. Salama ido ta zaro ta ce ƙasa mai tsarki. Ta juya kan Haulatu ta ce don Allah ki biya min Hajjaji mu tafi tare. Ba zan sake faɗa da ke ba. Haulatu ta yi murmushi ta ce ni ma ai ba ni na biya wa kaina ba. My dear ne ya biya mana. Salamu wasu yawu ta haɗiya, lallai ta yi mugun sake. Ga shi wata ta zo ta ƙwace mata miji har ya biya mata Saudiyya za su tafi su bar ta. Kwarjini ta ji yau Jauro na yi mata. Ta kasa ko kallonsa balle ta yi masa tsiwa. Haka ta ja jiki ta shiga ciki. Nadama tsantsa tare da ita. Jauro har da Daneji ya biya wa suka biya suka ɗauke ta, kana suka wuce airport. Hajiya Zinnira ce zaune a gaban Alhaji Ja'afar, wanda duk ya rame ya yi baƙi. Kai ba ka ce shi ba ne. Hajiya Suwaiba ta kwashi dukiya ta gudu ta zubar da 'ya'yanta a gidan. Ta ce ai nashi ne sai a san yadda za a yi da su. Haka dole Hajiya Zinnira ta haɗa su da nata take riƙe da su. Ga ba kuɗi balle ta kwashi masu aiki, dole haka nan take abubuwa da kanta. Ita kanta duk ta canza kamar ba ita ba. Cike da takaici take kallon shi ta ce yanzu wa gari ya waya. Menene ribar abin da ka yi? Kai ya kauda gefe don bai san me zai ce mata ba. Matar da ta sha hidimarsa kafin ya zama wani abin, sannan yanzu ma da kowa ya guje shi ita ɗin ce kaɗai a gaban shi. Ƙwalla ce ta taho mai ya share ta yana tunanin abin da zai ce. Ta nisa ta ce ka yaudare su da zancen kuɗi da filaye. Sai dai ni na san bayan wannan ni na san akwai wani abun. Ko ka ɗauka zan yarda cewar son da ka nuna mata da yadda kake kaffa-kaffa ta haɗu da wani duk pretending kake yi? Hatta zamanka a nan ni na san tunaninta har da shi ya maida ka haka. Idanuwansa ya sauke kanta ta ce, wani irin so kake mata da idanuwanka ya rufe? Murmushin takaici yayi ya ce, ban so ta ba sai sanda na kai ta Singapore. Zinnira jinyar ta da na yi har ta dawo hayyacinta shi ne ya sa son ta ya min ƙarfi. Na manta da alkhairin da kika min. Na rufe ido a kanta. Tabbas wasu abubuwan don ku yi kishi nake yi. Ina ganin ta haka ne za ta min son da nake mata. Sannan saboda ina so ta zama tawa ni kaɗai ya sa na hana ta neman danginta da dangin mijinta. Sannan ko fita na hana ta yi. Ali kuma ke kanki kin san yadda na yi ta roƙar shi ya taimaka min amma ya ƙi. Ya ce abu zai yi da kuɗaɗe da ƙadarorinsa, wanda da ban ƙwata ba tabbas da ko matakin kansila ba zan samu ba. Cike da takaici ta ce kuɗin shi ne tunda ya ce ba zai baka ba dole ne? Sannan mutanen da aka lissafa ka kashe fa? Shiru ya da girgiza kai cikin ƙunar rai ya ce, su Gwaska ke kidnapping sai su ce a biya manyan kuɗi. To wani sa'in in muka ga asirinmu na kusa tonuwa sai su ɗau mataki. Ido ta rintse ta ce shi ma duk cikin ka ba Bilkisu rayuwar da za ta manta da kowa ne?
Don ni ban taɓa takura ma a kan sai ka zama attajiri ba. Burina ne na kai matsayin gwamna don na kece raini. Ke kin san irin wahalar rayuwar da na sha. Haka ta fito zuciyarta duk ba daɗi. Ta tura wa Ammu saƙo a kan ta yafe mata. Ammu ta ce ba komai don ita ko ɗansu Hanif ba ta so ta yanke su. Bayan shekaru 3. Faruk da Arab ne tsaye jikin motocinsu suna jiran fitowar matansu. Munɗo da Hanifa ne suka fito tare kowacce sanye da kayan lauyoyi, fuskar su ɗauke da tsananin farin ciki. Suna fara'a har suka ƙaraso gun mazajensu. Kowacce ma shige jikin mijinta ta ce, "We won the case." A tare suka ce musu congratulations. Suka shiga motocinsu zuwa gida. Gidan su Ammu suka wuce, Ilham da Ikram na gidan sun zo. Ilham na da 'yan biyu maza, Ikram na da biyu mata. Munɗo na da yaro ɗaya Muhammad Maccido suna kiransa Khalid. Yanzu kuwa tana da ciki na wata 3. Hanifa ma na da 'yarta mace wacce aka sa wa Bilkisu, sunan Ammi. Yaran na ta wasa. Ummi da Ammi na bin su da kallo cike da jin daɗin ganin sun tara jikoki. Munɗo yanzu a makaranta ta koma amfani da Aisha Ali wato asalin sunanta na yanka. A gida sun kasa daina ce mata Munɗo, sai dai wani sa'in Ammu kan kira ta Humaira. Sallau ganin shekaru na ta ja ga tsufa ya soma zuwa masa, ya yanke shawarar komawa rigar Jijji ya ga iyalansa, ko da kuwa ba za su bar shi da rai ba. Ya yi ma Jauro sallama ya tafi. Salame har da ba da saƙon gaisuwa don yanzu duk ta yi sanyi ta shiga hankalinta. Ladabi kuwa kamar za a lashi ƙafar Jauro, sai dai ta bar gini tun ran zane, ba wani kimarta yake gani ba yanzu. Sallau ya tarar da Arɗo yana cikin matsanancin ciwo. Dadda ita ma ciwon ƙafafu sun matsa mata ko tafiya ba ta iyawa sai a keke. Ƙauyen ma mutane da dama sun rasu. Arɗo yana jin an ce Sallau ya shigo ya ce don Allah a kira masa shi. Sallau sai bayan ya gama ganawa da iyalansa wanda suke ta murna.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa, ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono da zai dawo miki da martabar nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips, ina siraran matan da ba su da hips, muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki suka haihu suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi, ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu yake hana su kwalliya. Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.